Bari a ganka ba. Allah kiyaye, Allah rufa wani asiri. Shi ma su malamai suka ce sallarsa a gida. Idan faƙa, mai faƙa talauci yayi mutum yawa. Wanda in ya zo masallaci za a ce wani haka zama subhanallah a taimake shi, shi kuma ba so ko ne taimake sai Allah. Ka san akwai bayan Allah da ba sa neman taimakon kowa, la yasaluna nasa ilhafa. To tsananin tawakkalinsa da Allah. Su ne irin wa'anda suna kan raƙumi, bulalarsa za ta faɗi, sai ya sauka da kan raƙumin ya ɗauko bulalar nan bai ce wani taimake shi ba. Ka san dai me laifi dan an ɗauko maka bulala kana kan raƙumi? Amma wato iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kaga san kai wani matsayi na sama, Allah ka ba mu irin wannan. Su ne irin su koda susa sai da susa da kansu, wanka sai wa kansu, alwala ba ya da a zuba masa ruwa wajen alwala, sai da ya zuba kansa. To amma idan mutum ya ce a zuba masa ruwa bai laifi ba, amma to ya danganta ga fahimta, tsananin fahimta da kuma tsananin tawakkali. Allah ka ba mu irin wannan falala. Fa'ida ta 41 wanda za mu shige ta a gurguje kafin lokaci kare. Wannan hadisi ya yi ishara zuwa ga wato wata jama'a, fi'atun minan nas, daidanuhum wa adatuhum at-takhalluf an as-salah, wanda al'adarsu continuously ko da yaushe ba sa zuwa sallah masallaci kwata kwata, ba sa sallah a cikin jama'a kwata kwata, bila uzur, kuma ba su da uzuri. Wa tilka sifatul munafiqin, wannan sifa ce ta munafikai. To mutum kada ya da'i sammata da wannan. Yasa muka ce akwai mace tsakanin mutumin da ta ya ga gan shi a sallar magariba, sallar isha ba gan shi ba, ta gan shi asuba ba gan shi a zahar ba, la'asar ta yazo ina yake yana gida, amma zai zo ta sallah wannan daban. Wanda shi kwata kwata ma baya son zuwa, baya so ya ƙara adadin musulmi, baya so ƙara ɗaukaka da izza da alfahari na musulunci ga musulmi, baya so ya musharaka ya taimaka musu da lafazinsa da jikinsa da kuɗinsa, baya so. Kaga wannan me yake so? So ke ruguza musulunci, ya taɗe musulunci, ya lalata musulunci. Yasa ya zama yana da sifar mai munafunci. Sai Allah shirye su ko kuma Allah mana maganin su. Fa'ida ta 42, inna inkara fadilati salatil jama'a yukhriju al-insan min al-milla. To mutum ya ce a'a, ai shi bai zo sallah masallaci bai sallar jama'a, saboda ai sallar jama'a ba ta da falala. Gabaki ɗaya ma sallar ba ta da falala ta jama'a, to wannan zai mutum zai fita daga cikin musulunci. Saboda me? Ya saba wa abin da sallar ya tabbatar. Yace salatul jama'a tafdulu ala salatul fadhi. Kaga an nuna falalarta. Sai kuka ce babu, to mutum ya inkarin wani abu ma'lum bid-dini bid darura, wanda lallai sanin sa addini wajibi ne. Akwai abin da musulmi ya san shi ba shi da uzuri a wajen Allah, to dole ka san shi. Lallai ka san Allah, lallai ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam, lallai ka san musulunci, lallai ka san da zaka yi alwala mai kyau, lallai ka san da zaka yi sallah, ka san rukunin addinin musulunci guda biyar, ka san imani da rukunansa guda shida, sannan ka san akwai aljanna, ka san akwai wuta, ka san akwai azabar kabari, ka san wa'annan, ka san basic ɗin da ake so ka sani. In ka kutsa ciki wajen neman bayani, wannan ka shiga hanyar malamai, so kake ka zama malami a kai. Amma in ka tsaya akan biyar ɗin nan, shikenan. Wani balarabe ya ce ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce yanzu kana gani idan sallaitul maktubat, in ne salloli na farilla, wa sumtu Ramadan, ne azumin wata Ramadan, a wata riwayar na ba da zakka, na je aikin haji, a wata riwayar ya ce wa lam azid ala zalika shay'a, ban yi ƙari a cikin wa'annan ba, wato rukunin musulunci guda biyar kawai su yake. Zai sallah guda biyar a rana, baya shafa'i, baya wuturi, baya sallah walha, baya qiyamul layl. Idan an zo zakka kawai zakka zai bayar, baya saraka. Idan an zo azumi kawai wata Ramadan zai yi, baya azumin ranar Arfa, ba azumin Tasu'a da Ashura, baya Litin da Alhamis, ba ayyam, duk baya yi. Kawai zai muku azumin ku na farilla, astaghfirullah, azumin azumi kawai zai yi na Ramadan. Kuma tun da zo aikin hajji sau ɗaya bai sake komawa ba. Yace wa lam azid ala zalika shay'an, ban ƙara komai akai ba. A adkhulul jannata? Assalam ce na'am. Ce zan shiga aljanna? Assalam ce masa na'am, zaka shiga aljanna. A wata riwayar ya ce aflaha in sadaq, aflaha ya rabauta, ya tsira inda gaske yake, in dai ba zai ƙara zai yadda ake so 100% to ya tsira, ya rabauta. A wata riwayar ya ce man arada an yanzura ila rajul min ahli janna, ya kalle shi. To da ya faɗi abin da yake da niyyarsa, laraban ƙauyen da imani ya zo da gaske ki. A sallan kuma an gaya masa shi, an nuna masa shi. Ya ce wanda yake so ga ɗan aljanna to ya kalli wannan bawan Allah. To ashe inda mutum zai irin wannan, yi aiki kawai ya sallah shikenan. To mutumin da ya ce bai yarda da sallar jama'a ba, ba ta da falala, to hakika ya inkarin abin da ke wajibi ne mutum ya sani a addini. Yasa akwai abin da jahilci, kada jahilci ya hana mu sani. Ba maganan ai so nake so yake zama malami, a ka san su. Allah ya tambaye ka, zai tambaye ka. Allah taimake mu. Fa'ida ta 43, waqad taraka sallam ma hamma fi'lahu dari'atan an yuqala aw an yaqula an-nas anna Muhammadan sallam yaqtul ashaba. A sallam daga cikin dalilin da sai sallam yaki aiwatar da abin da ya nufa. Ya rantsuwa ce wallahi laqad hamamtu. Eh, wa wannan wawul qasam, ai wallahi, lam lam tawkid, qad litahqiq, tabbatar, tabbaci haƙiƙa na yi nufa. Magana mai ƙarfi ba, kalli usulubin larabcin, kasan ba da iya maka ya da maka larabci irin wannan in ba annabi ba. An amura bis salati fatuqa wa amur rajulan fa ummu nas wa aqumu wa ma'i rijal, na tashi tare da wasu mazaje, ma'ahum khizamun, tare da su akwai igiyoyi, min hatab, na itatuwa. Fa adhhabu ila alladhina la yusalluna ma'a al-jama'a aw tara la yashhaduna salat fa ahriqu alaihim baytu aw buyutahum aw tarwa. Kalli uslubin, uslubi ne mai ƙarfi. To annabi sallam ya kona bai kona ba. Sai malamai suka ce me yasa yake kona su? Yace zari'atan, dan kada saddun lidhari'a. Dhari'a shine mafakar da za a shiga a kuntata musulunci, a aibata musulunci, shine saddun lidhari'a. Duk abin da za a zo a ji kunya a toshe ta. Yace dan kada wani zai ce ai inna Muhammadan yaqtul ashabahu, shikenan annabi sallam ya kona sahabbansa. Ka san muga ya gaske. To wannan maganar gashi ba haka ba ne, kar ka ba da dama. Eh, kar ka ba da dama. Fa'ida ta 44, wa fihi jawaz, shine karashi akan wannan jawaz tarkil amri almuhim. Ya halatta mutum ya bar wani al'amari mai muhimmanci makhafata qaulin nas, dan tsoron magana jama'a. Magana jama'a, mutane suna maganganu kala kala, akwai ta alkhairi, akwai ta sharri. To akwai al'amari wanda ke mai muhimmanci, amma akwai al'amarin da ke wajibi. Al'amarin da ke wajibi duk magana mutane kada kai, kar ka ji maganar su. Amma magana wacce take lamari ne mai muhimmanci, amma kuma akwai abin da ke wajibi kai wajibi ba, malamai suna ganin mutum zai iya haƙura. Makhafata qaulin nas alladhi yasu'u bil amr, saboda tsoron abin da mutane za su faɗa game da wannan lamari kada su ɓata shi. Wa sarfuhu ila ma huwa afdal, to sai mutum ya ki wannan aikin mai muhimmanci zuwa ga wani abin da fi shi falala, wa aslahu lil umma, ya fi fa'ida ga al'umma. Menene an san abin da yi? Yayi nufin zai je kona jama'ar da ba zuwa masallaci ya kona su, sai ya haƙura ya ba su. Aka ci gaba da sallah haka suna gidajensu. To da aka bar su haka din ya fi maslaha ga al'umma, kuma ya fi zaman lafiya, ya fi alkhairi akan a ƙona su. Saboda ƙone-ƙonen ba shi da amfani, ba shi da alkhairi, wanda zai iya jawo ɓanna a rayuwa gaba ke da. Fa'ida ta 45, lam yathbut, bai tabbatu ba, anna sallallahu alaihi wasallam ahraqa alaihim buyutahum min nar. Bai tabbatu ba a wani hadisi an sallam ya ji ya ƙona su. Ya da ya faɗa amma bai tabbatu an ce ya je ba. Saboda me? Da kansa yake faɗa a cikin wutar wayar, ya ce walaula ma fil buyuti minan nisa'i wa dhurriya. Da ba dan abin da ke gidajensu ba wa'annan mutanen da ba zuwa sallah masallaci. To da akwai mata da kuma zuriya ƙananan yara, la haraktu alaihim buyutuhum bin nar. Kalli tausayin iyalai mata da zuriya ƙananan yara, sannan tausayin su. Wala taziru waziratun wizra ukhra, laifin wani wani baya ɗaukan sa. Su iyayen ne ba su fito ba, to bai kamata kuma a kona mata kun da ba san hawa ba san sauka ba, a kona iyalai ƙanana ƙananan yara ba san hawa ba san sauka ba. Kalli rahama ta addinin musulunci da rahama irin ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ashe akwai abin da yake banna ce za ta zo, idan an bata matsala ce, to amma kuma hanyar da za a gyara ta za ta haifar da hanya mafsada banna mafi a'zam.
To sai a bari. Sai a bari. Kamar gilas ne aka shafa, aka yi masa hoton gunki, hoton dabba, hoton wani mutum. In ka ɗauko dutse ka jefe shi, me zai faru? Zai fashe ya tarwatse, ta ya samu wani ya cuci wani. To za a samu hanyar da ya dace a ɗauke shi. Ya za a yi a ɗauke shi daga wurin a kai shi wani waje? Kada a fasa. Amma asali gumaka ruza su ake. Masallan abin da yake nan da ya zo buɗe Makkata, aka samu gumaka aka dinga faffasa, saboda wani gunkin holoko ne, cikinsa babu komai, sai jikin ne aka sassaƙa shi. Sallam duk ya faffasa su. To akwai gyaran da za ka yi, in ka yi shi wato zai zama a'azam min mafsadatan, a'azam mafsadatan akan a ce an gyara ɗan. To kar kai wannan gyaran, sai a fito da hanyar tafi dacewa wacce take iya ansabu wa ajdar. Fa'ida ta 47, wannan hadisin wato min aqwa adillatil qa'ilina bi wujubi salatil jama'a. Bakin hadisi mafi ƙarfi wanda suke ganin lallai wajibci ne mutum ya zo sallah su jama'a masallaci wajibi ne. Wanda dalilin su ne mai ƙarfi a sallan cewa laqad hamamtu an amuru bis salati fatuqam. Hadisi ne mai ƙarfi wajen tabbatar da wannan. Li'annahu la yurja ila al-harq illa ala tarki shay'in wajib. Saboda ba a jinkirtar da lamari ko ba a jingina lamari zuwa ga al'amarin ƙonawa sai idan ya kasance mutane sun bar abin da ke wajibi. A ƙona mutum, akan me za a ƙona ka? Sai an sa ka wani abu na wajibi ka ƙi. Kan mutum a dake shi, ya yi abin da ba a so, sai a daki mutum. A yaƙi mutum, mutum ya yi abin da ba a so yi. To aka ce za a ƙona ka, an ce kai kaƙi, to haka babban lamari ne, abu ne wanda ke wajibi. Fa'ida ta ƙarshe wanda akan ta za mu tsaya, sai mu ba da dama a yi tambayoyi. Fa'ida ta 47, a wannan hadisi akwai dalili annal mu'mina kharijun min hadha at-tahdid. Wato wannan hadisi da yake cewa asqalu salati alal munafiqin salatul isha wa salatul fajr, wato sallah mafi nauyi ga wanda suke munafikai, sallar isha da sallar asuba. Wannan tahdid din da kuma walaqad hamamtu, wallahi tala na nufin an amuru bis salati, na ba da umarnin sallah a taɗe ta. To wannan ba da tsoron da gargaɗin ba na mumini ba ne. Eh, ba na mumini ba ne. Saboda me ya zo a cikin wata ruwaya sannan ke cewa, sabi ke cewa laqad ra'aytuna, na gan mu, ma yatakhallafu an salatil jama'ati illa munafiq. A wata ruwayar Abi Hurairah nake faɗa, ce lalle na gan mu a cikin sahabbai a zamanin mai sallam ba mutumin da ke kin zuwa sallah ta jama'a sai munafiki. To haka shi mumini yana zuwa sallah. Shi yasa da zan bambance wani, akwai mutumin da zai zo sallah asuba amma ta bai zo sallah isha ba, zai zo azhar ta bai zo la'asar ba. Akwai wanda kwata kwata baya zuwa. To wanda baya zuwa, in babu uzuri, ba wani dalili, to zai iya shiga cikin siffan munafukai, alakiyashin. Kuma munafuncin itiqadi, wanda bai da musulunci ba, bai da Allah, bai da annabi, bai da addini. To wannan hadari ne, a bashi zai kawo banna. Yasa musulunci kullum wato yaddara yana toshewa, yana turewa, yana karewa duk wata cuta. Kamar yadda mutum in ba shi lafiya, ka sha magani tun kan abu ya tsanani. A je ka nemi magani. Sai ya ji kansa yana dan ciwo, dan goshinsa na ciwo, je ka sha magani. In baka hankali sai ga ta zama malaria ko typhoid. Mutum ya ji dan fara atishawa, to san ya fara kama shi, nan ɗin suna makaki, dan sha magani, sai ka sha lemu, karan sha lemu kaɗan, vitamin C, sai ka watsaki. Amma in ka bari sai abin ya fantsama. Mutum ya gane a jikinsa akwai virus, akwai wata bacteria, kaza kaza kaza, yi maganin ta. To musunci abin da yake kenan, duk wata ɓanna zai ƙwari ya magance. Sai dai ya kasance a lokacin da za a magance akwai wata ɓanna, to sai a dakata. Amma akwai lokacin da kuma idan ɓannar ta kai ɓannar, a kau da shafi alheri, sai a yi. Alga misali, duk mutumin da ya shiga ɗakin Allah, ya shiga Makka, ya shiga ɗakin Allah, ya shiga harami, ba a kashe shi ko da kisa yi. Akwai boundaries, a ce wannan kafe ɗin ita ce cikin harami, nan ko ba harami ba ne. Sai mutum ya kisa a nan, ya kashe wani mutum, sai shigo nan, ko kuma ya yi sata Daga waje sai shigo nan, ba za a kama shi ba. To amma sai kasance idan yayi satar ya shigo nan ya sake koma ya fita, zai sake wata ɓannar, sai a kama shi. Mutumin da ya kisa ya shigo haramin Makka, ya zo yana umra yana dawafi, idan an gashi mai kamata a yi? A cafke shi. Amma kuma Allah ya ce wa man dakhalahu kana aminan. Duk wanda ya shiga Makka ya samu aminci a ransa, protected, an kare shi, ba za a far masa ba, ba za a kama shi ba, za a kashe shi. To yasa ma ko a Makka in za a irin wannan kisan kisasin, in a Makka kai laifi sai a maka kisasi a Makka, in a wajen Makka kai sai a yi maka hukunci a wajen Makka. To ne ya kasance mutum ya zo ya riƙe astarar Ka'aba, ya riƙe rigar Ka'aba, ya je ya yi kisa, a bambare shi. Amma zai ta bambare shi zai tada hankalin masu dawafi, masu umra, ta subhanallahi wancan an kama shi. Yanzu akwai wani lokaci yana ji shekara 2 ko 3, liman na huɗu ba ya tuwa a guje, ko zai je rungume limamin ne mai hudubar, ko cicciɓo shi zai yi jefar da shi ƙasa, ba mu san me masa ba. Allah ya sa akwai security a wajen, kawai yana haka carab ya cifke shi. To a bashi ya ci ƙwallon limamin harami? Ai a raina limamin harami kenan, darajar ta sauka. Kuma wani limamin haram ma shi ma ba zai zo sai da sharadi, ko ku kare ni ko na daina muku limanci, inda za a dinga zuwa ana cin kwallar limamin harami. Aka tuni aka cafke shi, aka tare shi. Tare shi din da aka yi, wanda ce bai kamata a kama shi ba, wa man dakhalahu kana aminan, kaza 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 kaza. Ba san da me zo ba. Ta yi da wuka a nan ɗinsa, ta yi hannunsa shine wukar, in ya shaƙo shi shikenan sai lahira. Ya Allah kamar afuwa. Saboda haka wannan hadisi yana magana akan cewa lallai akwai halayya wacce take ta munafukai ce, shi kuma mumini ba zai shiga ciki ba. Allah kare imanin mu, ya kare darajar mu. Za mu tsaya na inda akwai tambaya ko da ɗaya ko biyu sai insha Allah.